Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ne manzon Allah, shi kadai ne annabin al'ummar. Duk rikan malami, duk girman malami, bai isa ya zama annabi ba. Shi yasa ake ce mishi ma'aiki, Rasulullah da Hausa, ɗan aiken Allah. Allah ya aiko shi. To in dai musulunci ne, dole ya zam daga wajen ɗan aiken ka karɓa. Ba wani wanda ya isa ya fito da shari'a daga aljihunsa ya baka. Ɗan aiken guda ɗaya ne, ɗan aiken guda ɗaya ne, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi Allah ya ba ma aiken, ya ce ka kai ma al'ummar. Saboda ka dole in dai musuluncin ne, ya zama saƙon ya zo ne daga wajen ɗan aiken. Ba zai yiwu ya zo ta wata hanya ba. Shi yasa ake ce mishi ma'aiki. Cewa ka shaida Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, ma'ana kana tabbatar da cewa ka shaida ɗan aiken Allah ne. To ɗan aiken ɗaya ne, ba guda biyu ba ne. Saboda ka babu dama a zo a ce maka ga saƙon da ɗan aiken ya zo da shi, kai kuma ka ce ga abin da malaminka ya faɗa, domin malaminka ba ɗan aike ba ne. Idan ijtihadi ne aka samu kuskure, a yi mishi addu'a, a nema mishi gafara, a ɗauki wadda Annabi ya zo da shi. Idan mutum ya samu matsala, ya samu matsala jama'a a cikin bautarsa. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Mu'az, ya ce mishi: "Atadari ma haqqullahi alal ibad wa ma haqqul ibadi alallah?" Ya ce: "Mu'az, ka san hakkin Allah akan bayi, kuma ka san hakkin bayi akan Allah? Bayi ba su da wani hakki da suka cancanta akan Allah, amma Allah kan ɗauki hakki ya ba su, sai ya ce idan kun yi kaza, na sa ma kaina dan muku kaza." Sai ya ce a Allah da manzonsa su ne mafiya sani. Sai ya ce haƙƙullahi alal ibad, hakkin Allah akan bayi, an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a, shine su bauta ma Allah, kar su yi tarayya wa Allah da komai. Wato idan baka fahimci wannan ba, tsakani da Allah akwai tangarɗa mai girma. Shi tarayya ma Allah a wajen bauta, tarayya ma Allah a wajen bauta, Allah fir ya ƙi ya ce ba zai yafe ba. In dai mutum har ya mai tarayya, wato ka duba duk rigimar da za ka taɓa a musulunci zai zo maka da sauƙi, domin duk laifin da za ka yi, ko mutuwa ka yi a kan laifin baka tuba ba, ka je gaban Allah, yana ƙarƙashin mashi'ar Allah. Ya ce in ya ga dama ya yafe, in ya ga dama ya azabtar da wanda ya yi laifin gwargwadon laifinsa. Amma in mutum ya mutu yana ma Allah tarayya, Allah ya ce ba zai yafe. Allah ya ce ba zai yafe ba.
Al-Ansar TV, TV for Humanity.